Aya ta 254, 55, 56 zuwa 57 na Suratul Baqara za ka yi wannan aikin da shi. Ita ne ma'ana Ayatul Kursiyu, abin da ya wuto har zuwa ƙarshe. Malam, wannan sirri ne na rauhaniyat, sirri ne na samun arziki, wanda wannan sirrin, malam, idan kana yin sa kuma kana yin huɗubar wannan sirrin, to albarkan manzan Allah, za ka yi mamakin yadda Allah Subhanahu wata'ala zai shiga lamarinka. Za ki yi mamakin yadda Allah Subhanahu wata'ala zai biya miki buƙatarki. In dai duniya ce aka riƙe wannan sirrin, malam, albarkan manzan Allah sai an same ta. Albarkan manzan Allah sai an same ta. Saboda Ayatul Kursiyun nan, ku je ku tambayi malamai, ai rako ta, rako mala'ika Jibrilu kawai a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Ayatul Kursiyun, mala'iku nawa ne suka rako shi? Saboda haka sirri ne azim, sirri ne azim. Dan uwa, ka taimaka ka yi wa al'ummar manzan Allah sharing, ko da kai ba za ka yi ba, duk a inda ka sami wannan sirri, ka taimaka ka yi wa al'ummar manzan Allah sharing. Sa'an nan masu buƙatar littattafai wanda muke wallafa na ɓangaren fassarar mafarki, ilimin rayuwa, ɓangaren haɗa habal da sauran ilimin muka, a duba a cikin comment, mun ajiye link na website mu, direct zai kai ka wannan website ɗin. Za ka duba ka ga littattafai, ka zaɓi wanda kake so. Amma in ka biya website ɗin kuɗi, za su buɗe maka littafi ka karanta shi, kuma za ka iya sauke shi akan wayarka cikin sauƙi, albarkan manzan Allah. Sannan a duba comments ɗin dai, za mu ajiye link na WhatsApp channel, saboda wannan sirrin yana da huɗuba, kuma huɗubar gaskiya doguwa ce. Saboda haka za mu ajiye ta a WhatsApp channel, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ali wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yin Alqur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda wannan kaifiyar aiki take. Ka tashi da daddare, ki tashi da daddare, dan uwa, a yi alwala, a yi sallah raka'a 12, raka'a 12. Duk bayan Fatiha za ka karanta kulhuwa 10. Duk bayan Fatiha za ka karanta kulhuwa 10. Idan ka idar da wannan sallar naka, kai muftahul amal, ma'ana salatin Annabi, istighfar, la ilaha illallah. Amma ana so a fara aikin irin kamar ƙarfe 3n dare ko ƙarfe 2n dare. So idan kai wannan sallah, kai muftahul amal, sai ka karanta Ayatul Kursiyun nan har zuwa aya ta 257 kamar yadda na faɗa maka. So sai ka tsaya a nan. Sau ɗaya ake yi. Idan ka karanta sau ɗaya, so sai ka karanta ƙulhuwa, ƙulhuwa, an gane, ƙafa ɗaya, Falaki ƙafa ɗaya, Nasi ƙafa ɗaya. Shikenan, ka gama aikin. Sai wancan huɗuban da muka ce da kai za a yi. So ka duba a WhatsApp channel ɗinmu, za mu ajiye ta a ƙasan wannan sirri, albarkan manzo Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya damu a karo na gaba. Haza salam, na barku lafiya.